Yanzu yau sau nawa ake zagina a gidan talabijin, a gidan rediyo, a gidan waye? A sanda na fara siyasa, sau nawa ana jifa na a garin? Ai bata dame ni ba. Na san dama tun kafin shiga haka ne. Duk ran da aka zo aka tura malami a shari'a misali, zai ji daɗi? Ba zai iya bacci ba. Ko ya ce da kai ya ji daɗi, ni na san bai ji daɗi ba, kowa ma ya san bai ji daɗi ba, saboda a rayuwarsa ba ta haka ba ce. In aka ce wannan mutum sarki ne aka tura masa ashar, musamman kai da shi. Ni sau nawa ana yi mana ashariya, me ashariya za ta yi mini? To ba ma son mutane waɗanda za su je su zubar da girmansu don neman wani abu. Kuma in ma baka shiga ɗin ba, gwamnati ta kirki in ta samu dama aikinta ta inganta rayuwar kowa, har da wa'annan group group, har da ku 'yan jarida. Menene kuke so? Ina makaranta? Yanzu kullum nan muna ta maganar akwai makaranta ta 'yan jarida wanda cikin 26 nan da muke yi za a buɗe ta. Masu kiwon kaji ana nan za a buɗe, masu kiwon shanu, masu kiwon ko dabbobi, masu kiwon kifi, masu horticulture, an buɗe informatics a abin nan a Kura, an buɗe wane ne wurin tuƙin mota da muka aka yi. Duk waɗannan abubuwa kowa a bashi haƙƙinsa. Dama aikinka ne.